Ban mamaki har yanzu, Brother Ibrahim. Yau na gan kuna cikin murna, kuna cikin farin ciki. Ina tambayar menene? She na ji wasu ku kuna cewa kamar wai an sake wani takarda da hoton Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wancan ana neman shi a kama. Shi na ce wannan shi ne farin cikinku, shi ne murnanku. Gaske kun ban mamaki, Brother Ibrahim, kun ban mamaki, domin wannan ban ga wani abin murna ciki ba. Shi dai abi dai na mamaki, na ban mamaki. Ka gani? Abin da ya sa wannan abin ya ban mamaki, wani kasa, wani kasa kamar Bauchi, kamar Nigeria, a ce wai an cire kuɗi an je an bubbuga takarda, takarduna ne da hoto wani malami wanda ba don ta'adda ba, wanda ba barawo ba, wanda ba wato me crimes da ka san da ba shi ba wannan, sai aka manda hoton shi, sai aka ce wai 'yan sanda suna neman shi su kama shi. Brother Ibrahim, tsakani da Allah, duk mai tunani, mai zurfin tunani, ka tambaye kanka, when is the last time ka gan cikin Bauchi an yada wani takarda da hoton mutanen Boko Haram, wato yan ta'adda, wato ya sunan mutanen da ke daji suke kidnap mutane, suke kashe-kashe? When is the last time, Brother Ibrahim, kaga wani ya tashi cikin wayanka wai yana baka wani takarda, amma an sa wai ana neman su a kama? Ta wannan duka kagan bata kuɗi ne, waste of resources ne. Shi na gan kun doki abin kuma kuna murna, kuna farin ciki. Duka da kuke sauraron mu a wannan lokaci, suna na Fuad Umar, muna ce muku welcome to Kibla FM. Brother Ibrahim, menene abin murna, menene abin farin cikin ku cikin wannan development? Na'am.
To, Brother Fuad, kai wato shimfiɗa da wato wasu suna murna. To, gaskiya ni bana daga cikin waɗanda suke murna da faruwan wannan al'amari ɗin na wato buga hoton Malam Idris a wato hukumar jami'an 'yan sanda suka yi na game da suna neman sa wanted. To, kaga wannan al'amari wasu ba za a rasa waɗanda za su yi murna ɗin ba, sabila da wasu dalilai nasu personally nasu. To amma mu ba za mu yi murna da wannan al'amari ɗin ba, sabila da me yasa? Akwai al'amura da yawa. Shi wannan ko ba komai shugaba ne na al'umma wanda yana da mabiya baya, kuma yana koyarwa ne, yana mimbari ne na addini, wanda ko da don darajar wannan mimbari nashi za mu ga cewa ba za mu so a ce an masa irin wannan wato sanarwa ɗin ba. To amma dai koma menene, Brother Fuad, yake faruwa, mun tattauna nan wurin ba ɗaya ba biyu ba. Ni a ra'ayina, a abin da na tsayu a kai tun lokacin da aka neme shi da ya je kotu, na ba da shawarwari, na ce ya kamata da ya mutunta wannan kotun ya je, domin iya abin da za a iya masa a kotun nan shine menene? A ce an tsare shi zuwa wani lokaci, wanda kuma da a ba da dama lauyoyinsa da mutane su dinga mu'amala da shi, wanda duk tuntuni da ya miƙa kai da ma ba a zo wannan mataki ɗin ba, wanda har ya kai ga su wa'annan jami'an 'yan sanda ɗin sun je anguwansa, gidansa ko kuma masallacin shi domin su tafi da shi, sabila da me? Kin mutunta wato gayyatan da kotu ta masa domin ya je ya amsa wasu tambayoyi, wanda bayan haka ya yi hijira, abin da ya kira. To su kuma bayan dubi da bai zo ba, yanzu suka kafa hoton shi suna neman sa, wato wanted kenan. To kaga wannan al'amari ɗin dai bai yi daɗi ba tsakani da Allah.
Shi yasa kai kuma kana cikin Bacin rai kenan?
Na'am, Brother Fuad, ko ba na cikin wato ɓacin rai, ba lallai sai na kasance ina cikin ɓacin rai ba, ba kuma zai kasance ina farin ciki ba. Sabila da dukkansu in ka ce za ka yanzu idan na ce maka ina cikin ɓacin rai, ka tambaye ni dalilin da ya sa nake cikin ɓacin rai, maybe bana da hujjojin da zan iya baka. To amma ka ga bana cikin ɓacin rai kuma bana cikin farin ciki, shine stand ɗina.
Brother Ibrahim, wato za ka ji wuya yau ƙwarai cikin wannan tattaunawa. Zai ji wuya. Domin inda mutum ka sa kanka da baka da hujja, dole ne ka ji wuya. Dole ne ka ji wuya. Ina ce ka san na maka tambaya ko?
Eh, tambaya, to tambayan mene?
Na buɗe wannan shiri da tambaya, na ce kana Bauchi, ka taba ji ko sau ɗaya an zo an baka irin wannan takarda da aka zo aka manda hoton Sheikh Idris aka cana neman shi? Ka tambaye kanka yan Boko Haram da yan ta'adda ina nasu hoton yake, ina flyers su yake? Ka tambaye kanka sannan ku yi murna.
Eh, Brother Fuad, wannan tambaya naka ba ma
Gyara sayuwanka, muryanka ya koma baya. Na'am.
Brother Fuad, na ce ba ma jami'an tsaro.
For unknown reasons. Muryanka ya koma baya sosai. Go ahead, yi magana.
Ba ma na ce Boko Haram ko wasu 'yan ta'adda ba, Brother Fuad, idan kana hidima ko kana cikin gari akwai hotuttuka da yawa wanda aka kakkafe na mutane masu laifi. Ana kakkafe hoto kai, Brother Fuad, ba wai hoton Malam Idris ne aka fara kafewa ba.
To, ina kawo ka wa'annan mutanen nan da abin da aka ce sun yi. Irin shi aka ce Dr. Idris ya yi?
A'a, ba shi ba ne.
To me yasa ina kawo ka ta hankuri haƙuri.
Kowa da irin laifinsa.
Me yasa ake parading shi da irin wannan mutane wanda yake su yan ta'adda ne, wanda yake su barayi ne, wanda yake criminals ne? Me yasa shi za parading shi haka nan?
Brother Fuad, ba wai lallai dole sai 'yan ta'adda ba, akwai wayanda ni na ga an kama su wanda ma'aikatan wasu hukumomi ne a cikin jihar Bauchi wanda sun yi almundahana da kuɗin jama'a.
Eh, criminals ne, criminals ne, Criminals ne.
Wanda aka buga hotonsu ana neman su wanted.
To shi kuma gwada ba criminal ba ne.
To ba criminal ba ne wannan magana na ba criminal ba ko criminal duka, Brother Fuad, menene ya kawo har aka kai ga wannan al'amari ɗin? Kowa yanzu kai ni da kai duk za mu iya cewa Malam Idris ba criminal ba ne, amma hukuma, kotu ko kuma su jami'an da aka ware domin su yi wannan bincike su kaɗai suke da hakkin da za su iya buga stamp a kanka su ce maka eh. Yanzu ko ɓarawo aka kama, ka kama ɓarawo da kaya a gida, za ka ji an idan ka shigar da ƙaransa police station za a ce wanda ake zargi. Kai a wurinka menene? Ɓarawo ne, amma su tunda kotu bata tabbatar da cewa ya yi satan nan ba, to menene zai zama wanda ake zargi? Amma idan har kotu ta buga stamp a kan shi cewa eh ya tabbata ɓarawo ne, to daga lokacin ya zama mene? Ɓarawo. To ka gani yanzu dukkan maganganun da za mu yi, za mu yi shi ne a bisa hasashe tunda hukuma ba su wato yanke hukunci akan al'amari ɗin ba.
To ba wani. Eh, a'a, hukuma ta ki barin kotu ta yanke hukunci. Shi ne abin da ya kawo mu inda aka kai gafau. Domin kaka manta, akwai kotu da ta ba da stay, ta ce duk abin da za a yi kan wannan kesin a hold, ma'anan stay kenan, har a sauraro wannan kotu, a saurare wani hukuncin za ta yanke kan wannan appeal. Shaka ce ba za a ba da dama a yi ba. Gashi mutane na fara su Bello Turji ga sunan waye cire kuɗi je irin wanga wannan posters yana yada wa kansu. Ni ban taba ganin Bello Turji ba, amma na Dr. Idris kun dai kuna yawo da shi kuna farin ciki. Mun koma kan magana. Kotu ta ba da stay. Stay da ta bayar ta ce a dakanta ya so har in ita ta ba da umarni shi a ji abin da za ta faɗi. Daga nan Governor da ko mu ce waɗanda suka kai karan za su gane direction da ake son su bi. To wannan kotun nan ba ta ba malamin na wani magana daban ba. Shi kuma yana jiran wannan outcome, wannan stay da aka bayar, yana jira me za ta faɗi. Brother Ibrahim, laifin malamin nan ke nawo wanda kuka ce bai bin doka. Inda bai bin doka ne, ya ce yana jiran kotu ta ba da wato wani pronouncement. Inda bai bin doka kuma ne, kafin a ba da wannan stay da aka kira shi, bai ta kotu ma ya tafi, aka kulle shi, aka kuma kira shi, ya sake zuwa. Amma da aka ba da stay, shi ya bi umarnin kotu. Amma shi wasu suka ce suna son su yi mishi jungle justice, su ba su yadda a yi ma malamin adalci. Wa'annan elements su suka kawo malamin nan cikin wannan situation. Ku bari mu faɗi gaskiya. Amma yadda aka zaka parading shi, suka yada wani takadan da yake takadan kilishi, takadan kilishi, suka doki hoton malamin suka manda kai, suka wani rubutu rubutu kai, domin dai su wato wasu na son su kunyata shi. Amma don mai ilimi adili, in ka duba wannan takadan, ka san bawan Allah da aka nuna shi kan takadan nan bai deserve wannan wato takadan su kawo shi kai ba. Takada ne da ake sa yan ta'adda da criminals. Da ka ga hoton Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi kan takadan nan, ko kana da saɓani da shi, tsakaninka da Allah Azza wa Jal, ka san kamar bai cancance su kawo shi kan wannan takadan ba. Amma saboda siyasa shaka sa shi wurin nan. Shega kuma kai kuma Brother Ibrahim, kuna bari ana dokan ku ana siyasa da shi, kuna murna, kuna jin daɗi. Ni abin da ke ban mamaki ne, ka ku bari yan siyasan gaba wata rana she labari sun zo ne kuma sun sauka. Na'am.
Dama wannan al'amari kan siyasa kan ai kamar kujeran aski ne, yau in ka hau dole da ka sauka wanda ya karɓa.
To kuma kun sauka, ranar saukan ku ya kai.
Eh, a kowa ma wannan lokacin shi yayi zai sauka. Amma dai ni abin da Brother Fuad dai nake so ka fahimta a nan shine, wato da kai maganan court. Wato kotu dai a Bauchi ake sauraron shari'a, shari'a court a Bauchi. Malam Idris ya yi appeal zuwa har Jos. A Jos ta ba da takarda. To kaga abin da mutane da yawa aka samu rabuwan kai ko kuma ɗaurewan kai a kai shine abin da ya faɗa na game da shi alkali wanda yake daga nan Bauchi ya ce ba zai masa adalci ba. To mutane da yawa suna cewa ko da ba zai masa adalci ba, ya yi haƙuri ya jira bayan an yanke hukunci ɗin, in ya kasance abin da yake zargi ma na rashin adalcin ya tabbata, sai ya yi appeal ɗin. To kaga duk da ya haƙuran an kai ga wannan mataki ɗin da ko da bai masa adalcin ba, menene yana da matakai na appealing ya ɗaukaka ƙara har kan Supreme Court. To ka gani, to amma sai ya kasance wasu ma suna nuni da cewa wannan ba a bi ƙa'ida ɗin ba. Ita kuma wannan ƙaramar kotu da aka kai ƙara ɗin tana jiransa domin akwai ranar da ta sa da ta ji wato a ci gaba da shari'a, kuma ta gayyace shi. To kaga bayan rashin amsa gayyatar nan da ya yi, sai kuma akwai karatuttuka ko kuma majalisi da ya yi wanda mutane sun ji, kowa ya jijji a game da abubuwan da yake tafiya a kai. Har kwamishina ya zo ya yi masa magana, shi ma kuma ya zo ya yi raddi wa kwamishina. To ka gani duka akwai daman da lokacin duk da zai iya zuwa kotun nan ya je ya ji menene ake ciki. Ko da menene Brother Fuad aka shirya masa, babu wani abun da shi Malam Idris mun san malami ne na tauhidi, babu wani abun da zai same ka wanda Allah bai kaddara zai same ka ba.
Ko kai ma ka san malamin tauhidi ne? Kai ma ka sani?
Sosai ma malamin tauhidi ne. Ai nan aka zo aka ce shine malamin tauhidi.
Ikon Allah. Amma ka ja da aka faɗi aka ja.
Inkari shine Abinda na ja shine da aka ce masa shugaban masu tauhidi, shine na ja.
Aka ja. To, muna ji.
Kuma har gobe ina kan wannan bakana. Yawa. To kaga da ya kasance bai je ba, kaga ya ba da ƙofa duk masu son shirya masa wani abu a ce ma suna son shirin. Kaga sun samu chance, amma da yanda aka gayyace shi nan, Brother Fuad ya je, menene a ciki? Ko ƙarshen abin da za a iya yi shine a ce ɗauri. Ɗauri kuma manyan maluman nan ba wanda ba masa ba, kai har annabawa an musu, kuma in Allah ya ƙaddara iya kwanakin da za ka yi, za ka fita, kuma ba wai farau ba ne, ya saba shiga ya fito. To ka gani, ni zan iya ce maka wato Malam Idris shine ya ba da dama, kuma na rashin bin ƙa'idodi da dokokin da bai yi ba shine har ya kai ga wannan abubuwan da ake ciki, ko da ma akwai siyasan da mutane suke faɗa ɗin.
Brother Ibrahim, ba ko da akwai siyasa ba ne, akwai siyasa. In ka ce ko da, ka sa wasanni ciki, wannan kowa san kamar siyasa na ciki. Abin da nake so in faɗi ne, kaga abin da ke ban tausayi yanzu, abin da ke ban tausayi yanzu shine wasu mutane da suke zugan shi Governor Bala Muhammad. Governor Bala Muhammad ya sani fa, wannan mutane nan ba son shi suke yi ba. Wasu na da interest ne su ga an raba al'umma. Kaga abin da ake ma bawa Allah ga Brother Ibrahim, kana ji?
Na'am, ina ji.
Abin da nake so ka gane, kowane interestin shi. Akwai wasu, wani malami na nan ko wasu malumma, su daɗin kansu abu ɗaya ne, shi ne mai a kulle masallacin shi ya kasance ba shi na wurin nan, su su kwashe mutane lokacin tafsirinsu da kuma sahunsu ya cika, a ce su ke da unguwan, su ke da magana, su ne malaman unguwan. Akwai wanda suke neman wannan kujeran. Yasa wannan element nan suna murna ne sosai, suna jin daɗi abin da ke faruwa kan wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. In na kara mishi hafizahullah ma she dame ku, to na kara hafizahullah, kaga na sa ka zafi.
Ba matsala, wannan is okay, Brother Fuad.
Ba, kai kake ce ba matsala yanzu, ya dame ka kuma na faɗi na saya maka zafi, amma mu ci gaba.
Malam Idris hafizahullah.
A wanda ka faɗin ga da gaske ne ya fito cikin zuciya, ko dai ka faɗi ne domin dai mu je cika faɗi?
A mu yanzu ai malaman tauhidi ne. Eh.
To Allah karɓi addu'anka, muna fata ya fito cikin zuciyanka ne. Brother Ibrahim.
Amin.
Governor, kaga wani su kaman su commissioner rijiya, wato ya tuna mini
No. Kwamishinan ruwa.
Commissioner rijiya ya tuna mini da wato abin da aka yi daga Kano. Akwai wasu mutane na nan, in ka ba su aiki ko kun suna neman aiki wurinka, ba irin yadda za su yi kamar suna kaunanka, amma abin da za su ja sunanka su saka ciki ba na hairi ba ne. Abin da shi kwamishinan rijiyan ya zo yana fadiwa, ya sunan shi menene?
Honorable Nuhu Zaki.
Shi in bai hankali ba ya zama Dishonorable Nuhu Zaki, sunan shi kenan. From Honorable Nuhu Zaki to Dishonorable Nuhu Zaki, domin abin da yake yin nan yana doka abu too personal. Ka fahimta ko? Honorable wato a member na cabinetin wato Governor Bala Muhammad, ya kamata kuna bashi shawara mai kyau. Kaka doki wato ka duba maganan da ya zo ma Dr. Idris, ka gan kaman ya zo ya jejjefa magana ne domin ya nuna ma governor yana kishin governor. Shi Nuhu Zaki abin da zo kenan, amma bai zo ya yi magana. Mu duka mun san press conference fa. In aka kira press conference, ana magana ne na wato civil magana ne na neman bakin zare, na magana ne na wato A fahimce juna. Amma abin da ya zo ya yi, ya zo ne ya zo ya tujara Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Abin da shi wannan commissioner Riji ya zo yi kenan. To yanda ya zo yi maganan nan, ba shakka ko kai ne Dr. Idris, ka fito ka zo ka mai da martani, domin mutum kana da reputation, aka zo aka accuse ka kamar kai wani abu, shi a ce a whole commissioner ya zo yi wannan abin nan, me ya kamata ka yi? Ka zo ka clear kanka. To shi Dr. Idris da ya zo clear kanshi, shi ya jefa ƙalubale, ya gama shi Nuhu ya zo shi kuma ya yi rantsuwan. Me yasa bai zo yi ba? Me yasa bai zo yi ba? Sa'an nan kuma abin da Nuhu ya yi wani ranan ya nuna karara kaman ba independence cikin processing da. In wani wuri ne, in government ta kai kotu, daga in ta kai case daga kotu, ba ta zuwa ta zo tana ba da verdict kafin kotu ma ta yanke hukunci. In ka ji magana, ka ga yadda ya zo yana gwada kaman Dr. Idris ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga wannan rashin ilimi ne. As a commissioner da maganar nan ke kotu, member ne da cabinetin governor, bai kamata a same shi yana wani magana ba. Shi ce maganar nan yana court, bai da comment. Duk inda aka waye duniya haka ake yi. Amma me zo yana yi? Shi ta bin Dr. Idris, yana ta jefa mishi maganganu, yana ta kakaci. Ka gani irin wannan abin nan, Baba Impossible je daga Kano, tun kotu ba ta ba da verdict ba, ya zo na ta magana, wani ya yi laifi kaza, wani ya yi kaza, ya yi kaza. Wurin kuma interference bai dace ba, Brother Ibrahim. Bai dace ba ko kaɗan.
To, Brother Fuad, abin da na ji game da ka ce wato shi Honorable Nuhu Zaki ya zo ne ko dun gwamna ya ga yana kare shi. To ni a fahimta na, wannan al'amari duka ya faru ne da shi Honorable Nuhu Zaki lokacin yana kwamishina Local Government Affairs. Kuɗin duk da aka bayar da ayyukan da duk aka yi wa maluma a ƙarƙashin wato hukuman shi Nuhu Zaki ne aka yi wannan al'amari. A ganina babu wanda ya cancanci ya fito ya yi magana ya kare gwamnatin nan in ba shi ba. Kuma a maganganu duk da ake ta yi, wato Nuhu Zaki dai fi kowa sanin menene al'amari, domin shi ya tashi ya je masallacin Malam Idris ya same shi, kuma dukkan masallatai da aka gina shi ya je ya same su. To kaga din ya fito ya faɗi abin da aka yi, ya fito ya zayyana abubuwan da aka yi, kuma ga masallatan da aka giggina, ga makarantu har na ɓangaren CAN ga nasu an yi, kuma daga cikinsu babu wani wanda ya fito ya ce a maganan da Nuhu Zaki ya yi ba gaskiya ba ne. Kaga sai Malam Idris. To kaga kowa zai iya magana, kowa zai iya fitowa ya yi rejecting, kuma wato abin da Nuhu Zaki ya faɗa a matsayin shi na kwamishina, wato mutum ne wanda za a ce yana kusa da mene, da gwamnati. Tunda maganan nan kowa yana cewa siyasa ne, siyasa ne. Ana shi wato ana intimidating in ko kuma ana takurawa shi wato Malam Idris ne sabila da bai yi ƙaura ba, ya ce a yi air marshal. To kaga dole ɗan siyasa ya fito kuma ya yi clearing air, ya faɗi cewa ga ainihin maƙasudin Genesis na abubuwa ɗin har zuwa ƙarshe. Kaga mutane wanda bai fahimta ba zai fahimci abin. To bayan da ya ji abin da ya faru, shi kuma Malam Idris shi ma ya fito ya yi raddi, har ya buƙaci wasu abubuwa wanda Nuhu Zakin zai yi wanda ba a sani ba ya yi ko bai yi ba. To dukanmu ba mu sani ba. To duk wannan al'amari ɗin dai, Brother Fuad, idan aka dubi menene mafari, to kaga za a iya ba da wato laifi ga ɓangarori da yawa a ciki, amma dai mafi yawa kowa ya san menene ya jawo, wato mene ƙin wato bin umarni ko kuma ƙin halattan da wato hukuma ta yi maka. To.
To kaga ita kuma tana da dama ta buƙace ka ta yanda doka ya ce, wato shine yanda za a zo gidanka, in kuma ba a same ka ba za a iya declaring naka a gari akan duk wanda ya ganka. Wani wurin ma har kuɗi za ka ji ana sawa, wanda ya ganka da a bashi kyauta kaza ya zo. To amma dai duk wannan al'amarin mu da mu fi so a magance shi ta fannin maslaha, kar a kai ga wannan mataki ɗin na ya zamto malami kuma ana bin shi kamar wani wato babban mai laifi ko kuma criminal.
Brother Ibrahim, kaga wannan magana da Nuhu Zaki zo yi, ko evidence ɗaya bai yi ba, bai aje ba. Evidence ƙwaya ɗaya bai aje ba. Kaga yan siyasan da yake in suna siyasan su wani lokaci suna yin kamar su beat ko hankalin kowa. Maganganun da ya zo yi da ya yi wannan ya gwada wani evidence ɗaya ko da ɗaya bau. To kai in ka yi kwakwalwanka ka gane kaman Dr. Idris shi ke da gaskiya, abin da ya faɗi nan gaskiya ne. Ya faɗi maganganu da yawan da shi Dr. Idris ya tun ya faɗi, wasu suka karyata shi, amma an ji gaskiyan nan a bakin shi commissioner. Ka gani, shi yasa hujja maganan shi commissioner da ya zo yin nan hujja ne a kan shi, hujja ne a kan shi. Bawan Allah ga bai ce bai zo kotu ba, bai ce bai zo kotu ba. Brother Ibrahim, mu yi adalci. Dr. Idris bai ce bai zo kotu ba, ya te kotu aka ba da stay. Wannan kotun da aka ta ba da stay ba ta faɗi komai ba tukuna. To wannan kotun nan ita ya kamata yanzu ta yi ƙoƙari ta ba da pronouncement kan wannan maganin stay nan. Shin ta daga stay nan ko ba ta daga ba? In ta ce ta daga, shi ta ba da reasons. Ta wannan lokacin nan wanga kotun ga ya yi gayyace Sheikh Idris, sha a duba ya zo ko bai zuwa. Wanga simple ne o. Wannan maganan ga very simple ne, Brother Ibrahim. Amma kun bari ya yi difficult domin me? Kuna son ku yi rigima da shi ne kawai. Shi yasa kuka ki bin dokan. In ba ga hanyar dokan nan, ga abin wannan abin ga da ya faɗi abu ne da yake yana cikin Bauchi. A jira kotun nan ta ba da pronouncement, shi ke na bawo ya je kotu ya je present kan shi a ci gaba da magana.
Na'am.
Amma shi kuka kiya, abin da za kuka kiya ne, kun kiya domin kuna gan kaman shi kuma kun samu information kaman ya ce yana jiran wancan kotu. Kun samu wannan information, shi yasa sai kuka bi shi ku je ku rigima da shi. Amma da yake shi kuma bai so rigiman, sai ja baya. Ka gani ko? Har yau da muke maganan ga, har yau da muke maganan ga, ba wani rigima da almajiran shi suka yi ko ɗaya. Kai ka sani ba wani rigiman da suka yi. To an ce wai ana disturb public, da shi da waki disturb wannan public nan? Ka gani, ba mutum da aka kama cikin almajiran shi wai ya je ya wani abin da yake wrong cikin wannan case in ga. Amma ransu ya bata fawo. Mutum kana da almajirai thousands, ba cikin su da ya taka wani doka kan wannan case in ga. Wanga kawai ya karyata wannan rigan ta'addancin da suke so su sa mishi, ya karyata. In ka duba fact nan duka, ya karyata abin nan. Shi Governor Bala Muhammad, gaskiya har wa yau wasu sun ce wai yana da good intention, amma masu ba shawara wasu ba su kawo shawara mai kyau. Shi ta shi ya kamata yanzu ga ya consider the whole thing, ya tuna kamar wata rana fa ya sauka kan wannan kujeran. Shi wannan Nuhu menene Ko gidan shi ziyarar shi ma ya zo gaje bar zuwa, ya zo zama shi ba kowa ba ne. Amma wa'annan mutanen sun yau za su zuga ka, su bar ka feel kaman kai ne, ya kuke kiran oga, ko kai ne oga.
Eh, kai ne oga, eh, oga.
Ko me ka ga dama ka yi, muna bayan ka, muna bayan ka. Ranan da baka da ƙarfin yi wannan abin nan, juya bayan ka ka duba ko ka gansu.
Babu su.
Shi ya kamata Bala Muhammad ya tunani yau, ranan da za a ce an sauke gwamna, za a ce juba bayan ka, wanda suka ce ko menene ka yi muna bayan ka. Governor Bala Muhammad, juya bayan ka wannan ranan nan ka duba ko ka gansu Nuhu, kwamishinan rijiya da sauransu, ba ka kansu. Domin me? Sun yi amfani da kai sun gama wannan lokaci. To irin wannan amfani ne ya kamata ya resist. Na'am, muna ji.
Na maganan da kai na game da cewa wato yana jiran kotu ta ko ta janye stay ko kuma bata janye ba. To amma ni a tunani na, Brother Fuad, bayan da za a ce ka shigar da ƙara ko an shigar da kai ƙara, in ka yi appealing dole za ka saurari ƙaramar kotu kafin ka jira wancan oda na babban kotu.
Kotun ta ba da stay, ta ba da stay. Kaman stay nan kaman ta freeze aikin wancan. Harshe ta Exactly.
A dakatar. Na.
To yanzu sha kawo
takarda. To zai iya yiwuwa wancan ƙaramar kotu bata karɓa wannan maybe stay daga babban kotun ba. Zai iya yiwuwa a tunanina. In kuma ta karɓa, to kaga akwai wani al'amari kuma wanda ake faɗa ɗin kenan maybe na siyasa a cikin lamari ɗin. Domin a tunani na bayan da za a yi doka ya zo ya karo da juna.
Mafia court A ai shi Dr.
a tunani.
Idris Abdulaziz da ya ce an ba da stay nan, kaji wani ya za karyata?
A to ai Brother tun ba su karyata ba, ba wanda ya karyata. Don ba su karyata ba, ni a tunanina kotu ne, kuma hidima na kotu in ba wai kayi requesting ba ne, registrar ba wai zai baka wato wannan document din ba ne. Amma in ya kasance maybe ko da judgment.
tun da Tsakani da Allah, Brother Ibrahim, inda ta ba da wani pronouncement ne, da wancan kotun ta samu, da governor ya samu. Ba wani pronouncement da ta bayar, shi yasa da ya ce an ba da stay, ba wani cikin su ɗaya da ya fito da wani takarda ya zo ce wannan zancen stay nan ba gaskiya ba ne. Shi yasa yanzu kotu biyu ke fara nawo, shi Dr. Idris bai fara da wani o, kotu guda biyu ne suke faransu. Na'am.
Kuma to, Brother Fuad, ina da wani kamar reference. Kamar daga Kano, Abdul Jabbar ya taɓa faɗan irin haka ma alƙalin Sarki Yola, ya ce ba zai masa adalci ba, wanda ya appealing, inda da ya appeal ɗin, Court of Appeal ɗin ta ce a dole sai ya jira an yi hukunci daga ƙaramar kotu. Kuma daga Bauchin ma kusan haka na ji, ƙaramar kotu ita wancan Court of Appeal ɗin ta ce a jira sai an yi hukunci, wanda bai yadda ba ya sake tafiya appeal Jos. Kana ganin abubuwan ba iri ɗaya ba ne?
A daban ne, daban-daban ne.
Okay.
Domin kaga wannan fa stay aka ci an bayar fa. Duk duniyan da ake adalci wurin kotu, in aka ba da stay ana freeze proceedings, shi kowa jira abin da za faɗi. Recently ga recently cikin ƙasar mu America an kai wani case haka nan. Da aka kai case in, she wata kotu ta ba da wani pronouncement.
Na.
She gudan kuma ya je gaba ya ce ma Supreme Court, shiga cikin maganar nan. Supreme Court da yake tana da busy schedule, manyan kotu irin appeals court, ina ce appeals court, Supreme Court ma appeals court ne, shi ne na ƙarshe. Saboda yadda suke busy na, in suka ba da stay, yana dokan lokaci kafin su zo su ba da pronouncement.
Shi dai ya zamana kaman wannan stay nan, in ya zamana kaman wani abu ne emergency, sai su yi aiki kai da sauri. To wannan na Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ba emergency ba ne. Shi yasa sun san kaman in suka ba wannan appeals court nan dama suka yi aiki da stay nan, ya jima sannan a koma. Su kuma ba su so yana kan mambar yana wazi har kafin wannan lokaci. Ka gane magana? Shi da game su duka nake ga maka go planning su duka kenan. Shi ne abin da yasa suke bin da shi wannan anyan ga. Ina ga muku nan kan Kibla FM, mu muka yi magana muka fasa kwai pap, kun san kamar mun sa abin da muke faɗiwa. Wannan stay nan in suka bari suka yi aiki da shi, to shi Dr. Idris ya zauna kan kujeran shi, kan mambarin shi, yana wazi da ya doki lokaci. Su kuma wannan abin nan ne ba su so. Ya za su yi yanzu? Sai su fita shani wannan stay nan, su bi wani hanya daban da shi, kama shi ta wani hanya daban. Shi na abin da ake ciki. Domin kuka yi wannan, sai ku ɓoye shi a kurkuku ko gidan yari har kafin wannan lokaci da wannan stay zai zo. Ka gane magana na? Wannan lokacin kun rufe mishi baki all along. Shi da ke mun nan. To shi kuma ya fahimce wannan trap. Ya fahimce shi kuma na gan kaman tun da akwai stay nan, ku barin ci gaba da addini na. Ka gane manan shi, maganan shi? Ku barin ci gaba da addini na. Ya so in wannan pronouncement ya so, in an bukace a ci gaba nan ne a wannan kotu, she ya dawo. In dai an sake wani wuri daban kuma ne, she ya tafi wurin da. Jama'a, wannan ina wani abin wuya ciki? Ba wani abin wuya ciki. Inda za a yi adalci, ba wani difficulty ciki. Kuma wannan kuma anyan nan shi ne zai kara kawo kwanciyar hankali cikin jihar Bauchi. Ka fahimta? Domin me? Abin da yake buƙata kotu ta yi, kotu ta yi. Abin da kuma kotu ta ce kuma gwamnati ta yi, gwamnati ita kuma ta yi aiki da shi. Kagan shi ke sa daga baya in aka ba da wani judgment, shi kowace ya yarda ko kuwa kowace dai to ko ban yarda ba dai an dai bi tsari. Ka gani? Shi ne ba wanda zai sa abin da kotun za ta yanke na hukunci. Ko yanzu nan da muke magana, zai iya yiwuwa kaman ya tafi ya je kotun, kotun ta yi wulgi da shi, ta yi wulgi da magana da shi, don da wanga abin da ake ganin gawo. Domin in ka duba irin wannan, wai an ce wani wanted, an ce wani kaza, in baka da ilimin doka ka samani kaman ƙarshe mai shi kenan. Karya ne, karya ne. Wani lokaci mai shi na zuwa kuma kotu ta yadda magana ta ce babu komai, an duba min.
Ni din ma, Brother fa, tunani nan kenan hakan zai iya faruwa. Dubi da kaga kamar yadda ya faɗa ga wannan babban kotu ta ba da wannan hukunci din, kaga maybe in ya je da lauyoyin shi, kamar ni a tunani na shi din ne ake so ya zo kotun domin a tabbatar da wato ya mutunta ita kotun. Ni a gani na kenan, amma ni ma bana tunanin cewa ko za a wani hukunta shi ko kuma ne wani kama sa.
yanzu Yanzu ba.
Na'am.
Mu duba, mu auna wannan magana ga da kyau, da ni da kai da masu sauraro.
Na'am.
Wasu da suka ce wai Dr. Idris bai girmama kotu, za mu duba ko dai sun yi adalci ko dai munafinci suke yi. Ka san kamar in kotu, babban kotu, in ta ba da stay, sai ka je kai wani abu daban, ka san wannan kuma ka rena kotu ko? To yanzu shi Dr. Idris da ya ce yana jiran abin da kotu babba za ta faɗi, me yasa ba ku ce kaman yana girmama kotu? Wannan ba kotu ba ne? Babban kotu ne o. Kotu ne da yake tana gaban wannan.
She ya ce umarnin ta bayan ya amshi ya ji. Me yasa ba ku cewa kaman wurin nan ya girmama kotu? Girmama kotu kenan o, ka bi umarnin kotu. Amma sha ka kawo mishi umarni guda guda biyu, kowanne kuma daban-daban. She ya doki na babban kotu, she kuka ce ya yi reni. Ya ta iya doki na karaman kotu, ya girmama wancan kenan. Kun ga kun mishi tarko, kun mishi tarko. She ta magana cewa kamar yana rena kotun nan ba gaskiya ba ne. Na'am.
Brother, idan ka duba fa dukkan wannan al'amari ɗin, ni a fannin shari'a, duk da ni ba masanin shari'a ba ne, sai dai muna bibiyan al'amuran abubuwan da suke gudana. Shi Malam Idris ba shi ya kai ƙara ba, an kai shi ne. To duk da an kai ka, kaga wanda suka kai ƙara ɗin nan, wato su ma suna da irin nasu wato hujjoji wayanda suka bi. Kuma kaga kotu da take gaba da kotun da yanzu ake shari'a, wato babban kotun shari'ar musulunci ta Bauchi, ita ma bata ba da hukunci ba. To sai kotun appeal. To ka san shi hidima na shari'a wato akwai sarƙaƙiya tsakani da Allah, wanda kowane lauya ko kuma masanin shari'a in ya zo yana maka fashin baƙin al'amura ɗin, sai ka ga abubuwan akwai wato sarƙaƙiya, wanda za ka ga misali mutum gashi kaman bai aikata komai ba, ko kuma wani ka ga kaman ya aikata laifi, amma a ɓangarorin sashi-sashi ɗin aka zo ana ma interpreting, sai ka ga cewa wato akwai wani abun da ya aikata. To amma dai a game da wannan al'amari ɗin na Malam Idris, gaskiya Brother Fuad, da iya cewa kwata-kwata ɗin a abubuwan da shi ya faɗa ɗin babu wani maganan laifi a ciki, tunda har in ya tabbata kotun nan ga abin da ta bayar, dole ƙaramar kotu ta mata biyayya in dai har akan tsarin doka ɗin ne, sabila da ita mene tana gaba da ita. To amma sabila da maybe ba mu san me yasa ba, wanda dukansu jami'an tsaro da kotu suna tafiya wato hannun riga ne, ko kuma suna tafiya tare ne.
To yanzu haka ne, mu maza mai mu ce kaman gwamnati ta rena kotu.
A za mu a fito a ce gwamnati ta rena kotu menene dalili?
za mu fito mu Ga dalili na baka da su, kuma kana tambaya na kuma menene dalili? Na gaya maka babban kotu ta ba da stay, gwamnati kuma na wani abu daban. Ba na girmama kotu.
Gwamnati ne ta yanzu ta saka hoton Malam Idris ta ce wanted, ko kuma jami'an tsaro gwamnatin jiha ne ko gwamnatin tarayya suke kula da su?
Su wa suka zo suka yi magana sannan ka zaka wannan? Baka ji commissioner Rijiya, baka ji shi bane? Da cikin maganan
In dai magana ne kuma da akwai maluman Bauchi, maluman Bauchi sun haɗu sun yi magana.
Ai shi sa na ce maka
wanda har Malam Idris ya musu raddi, ya ce ba sa jin karatuttukansa.
Ai abin da ya kuke kiran wannan abin maja maja ne. Ana ga maka. Akwai ɓangaren wasu element maluman nan, sannan akwai yan siyasa da suka hada baki. Shine wasu maluman nan kuma, kai dai ka ce na faɗi. Wasu malumman yanzu suka fahimci abin da kyau, kuma sun yi magana. Adilan ke nawo, adilan sun yi magana.
Sun yi magana.
Sun yi, wasu kuma za su yi. A yanzu kaga wani lokacin ana ba abu lokaci ne, ana duba ko manya da kuma abin da ya kamata a yi an yi. Amma ka ji maganganunsu, sun fada maganan bakinsu. Shi irin wannan anyan da ake bin da Dr. Idris Abdulaziz, duba, in kai kuskura, in ka ji daɗin wannan abin ko kana murna, kai in bai kama malaminka gobe mun zo mu maganar shi kan Kibla FM ba, to ka ga wani cikin danginka shi ya sinti kanshi cikin wannan, ko kai kanka shi ka gan wanda ya fi wannan. Ba jin ba celebrate irin wannan situation.
A irin wannan abun ba a murna ai.
Ba abin murna ba ne, amma gashi kuna murna kuna yadawa. Kuma nuna hoton shi an yi kaza.
A'a. Ni Brother Fuad na faɗa tun farkon shirin nan ba na murna da wannan abun da ya faru.
Menene na faɗi dalilai na na rashin murna. Kuma wannan al'amari ɗin ai ba kansa aka fara ba.
An ka dawo daga rakiya Ni tun da ka dawo daga rakiya ya dace.
Ba kansa aka fara ba.
Ya dace.
An yi wa Malam Abdul Jabbar a ƙasar nan, an yi wa manyan maluma irin wannan al'amari ɗin. Wanda wasu daga ciki da sun ga bai same su ba suna murna, suna ƙage, wasu har da ƙazafi. Yanzu kuma kaga ya fara bi, maybe in da daga kan ɗariƙa ne, yanzu ya shiga salaf, nan gaba za a iya duba malamin izala, gaba ɗariƙa. To duka irin wayannan al'amura ɗin, Brother Fuad, dukka maluma dai wasu su suke ba da ƙofa.
Eh, governor.
Idan malamai suka rufe ƙofa, ba za a zo ga wannan mataki ɗin ba.
Eh, in kana bari mu dogo kira wanda kake saurara, kana da magana, ka kira ka zo ka faɗi. Eh, ka kira ka zo ka faɗi. Nan muna faɗin gaskiya ne. Ni da gaskiya, Governor Bala Muhammad muke fata ya use very good judgment, ya so ya bar legacy da yake na zaman lafiya, na kwanciyar hankali cikin Bauchi. Ka gane?
Ƙaura kan ai aminin Malam Idris ne da, ma ba na tunanin wani abu mummuna zai faru da shi a tsakaninsu.
In shetanci ma muna fata Kasa akwai shaidan vau, akwai shaidan wanda ya shigo cikin abu ba zai janye ba, she ya ga wurin ya ƙone. Ka gane? Shaidan shi yanda yake yaki kenan, bai janye wa she ya kona wuri mai kyau. To shine abin da ya sa muke fata wato su samo bakin zaren ga ya so a duba a bari doka ya aiki. Malam wato Idris ya kotu, wancan kotun kuma a yi haƙuri a bari ta yi magana, ta faɗi wani magana, domin kan wannan stay nan inda ta ba da maganan stay kai ko kai yanzu nan ka mai shi Dr. Idris yana jin daɗin barin Bauchi yanzu ne, ga matan shi, ga ayan shi, ga iyalin shi, ga almajiran shi, komin shi fa wurin yake, komin shi wurin yake.
Ga wanda ke taimakawa. Babu gaskiya.
Sai ta wani abu ne da yake an masa ne ya tafi. To shi kuma ya ce wannan kotun yake jira stay nan.
Dole.
Ya kamata ku yi ƙoƙari. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad ne daga UAE.
Daga UAE, Brother Muhammad, go ahead, yi magana.
Da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
To Allah ya saka ma Kibla FM da Mr. Fuad da Mr. Ibrahim duka albarka.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Eh, kuna kara muna, kuna buɗe muna hankulan mu, kuna bar muna gane ababen da ke tafiya. Amma Brother Fuad, dai maka wani tambaya da yaya.
Na'am.
Ya hankuri, kai lawyer ne. Kai lawyer ne.
Ah, ni ba lawyer ba ne.
Gaskiya.
Me za ka yi wannan tambaya?
Akwai hikima, masha Allah.
To, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya baka hikima. To, maganan da dai nike da shi ne, abin da ke faruwan ga Allah ya sa gwamnan nan da mabiyan shi duka su gane.
Amin, amin.
Saboda kaga Dr. Idris yana da, wallahi mutum ne mai ilimi kuma yana da hangen nisa.
Sosai.
Da suka ce mishi ya je wannan kotun nan, ƙaramin kotun na, abin da ya sa Dr. ni a fahimta nawa, abin da ya sa bai je ba. Ai shi ma ya karanta wanga Ya sunan shi, law.
Law.
Abin da ya sa bai je ba, in ya je wallahi kana gan kamar suna son su bata mishi kariyan shi ne kuru, ni fahimta na kenan. Suna son su kama shi su kulle shi. Kuma ka gani yana ma mutane da yawa daɗi, saboda da ni hakan ga da ina bin ƙungiya ne. Amma ta dalilin yanda yake wazin shi, shi na fahimci kamar a musuluncin nan ba kungiyanci ba ne ashe.
Muna ji.
Ka gani, shi na fahimci kamar musuluncin nan abin ba kungiyanci ba ne. Ka zama musulmi kawai kana bin alkitabu wa sunna. Amma da ya zamana kamar in ya faɗi ma shugabanni gaskiya, shi ya faɗi ma malamai gaskiya, wanda ya taba ta kuskure duka dole ya taba shi.
Shi ya gaya mishi kamar no, abin nan ba haka ba ne. Amma kuma maganganun shi da yawa, in kana bibiyan shi, ka ji kamar yana yin komin nan da hujja yake yi. Da yawan su da kake gani ake ce da ya kamata ya bi gwamna gida, da ya kamata ya kada, ya yi magana so nawa, amma ba su fito da wannan magana. Kamar wai ya kira shi so nawa bai doka. To da ya kira shi bai dokan nan, ya saura yana jiran shi lamura su bata. Bai yiwuwa. Mutum ne da aka zo aka bashi kuɗi, ya ce a doki kuɗi a je a biya talakawa da shi. Subhanallah, ya kamata ku bari mu duba cikin magana da mu yi mushi adalci kadan.
Duba, Me tsoron Allah kenan. Ka gani?
Wal kuɗi 100 million, Mr. Fuad.
Babban kuɗi me aka zo aka wace no.
Wallahi babban kuɗi.
Kuma wannan maganin da ya faɗi, commissioner rijiya ya tabbatar.
Kuma da Da yayi magana, mutane sun yi gaddama, wai wanga ba gaske ba ne, ya za ba mutum wanga kuɗi bai karɓa. Akwai wadanda muke nan ga tare suka ce sam ba gaske ba ne, amma mu ba mu san. Ce kai baban ga inda yake magana ga kaga yana buga point, yana buga point, gaske ne an biyo shi da shi ba bai karɓi ba ne. She gashi nan Ruwan nan kuma ya zo.
Commissioner rijiya. Commissioner rijiya.
Ya zo ya yi magana, ya ce ya zo na rijiya, ya zo ya ce wai kamar me sun kai mai proposal, ya kiya, ya ce a doki kuɗin na a yi wani abu da shi. Ashe mutumin kirki ne. Ko da yana buƙatar wani abu tsakanin ku da shi, sai ce wanga kuɗi da wanga duka, sai ka san kuma ba nufin shi kenan ba. Ya fi ji da mutanen Bauchin nan su samu kansu fiye da yadda ku kuke so ma. Domin ku kuna bin personal personal ne, amma shi wanga kuɗin ga da ya ce a je a waɗanda ba biya su, a je a biya su kuɗin su nan. Mr. Fuad, in za ka yi imagination ka, could you imagine mutane nawa za a biya da wannan kuɗin nan?
Dewa.
Balle Balle salary Africa ba wani kuɗi ba ne.
Dewa.
Sai sa an za ɗauki wannan kuɗi na biya, kana ga an biya thousands of people. Shi sa ya kamata waɗansu abubuwan nan ana duban cikin ne, saboda shi kuma na mutane an kamar da ya kamata ya je saboda ya ce yana da tauhidi. In kana da tauhidi, in ka gane kamar za a cutar da kai, shi sa ka te. Wannan kuma ba tauhidi ba, wani abu daban kenan.
Da aka bi Annabi Zakariya a da kashe shi, da ya je gudu ya shiga cikin wato wani tarihi cikin itace ko wannan lokacin nan
Itace.
Boy wanda yake yi nan bai da tauhidi ko?
Yana da tauhidi, amma tun da ya gane kamar ga abin da ake son a yi mishi, dole ya kare kanshi. Wannan ma Allah ya umurce mu da wannan. Shi yasa wani lokacin nan muna rokan gwamnan Bauchi da mutanen Bauchi, wallahi ka su ji daɗi kamar yadda kuke faɗi wannan, saboda ko me ke samun mutum ka ji daɗi, wallahi jira naka. Ko ya kai ka jira naka, au ka fito da shi ka faɗi kamar ga abin da nake face.
Kaga bari duba wani abu ne da yake ni Duba, Ubangiji, ni na san wannan abin nan.
ka gan naka.
In baka, in kana jin zafi irin wannan abu ya samu wani, Ubangiji na kiyaye ka, ina kiyaye iyalinka, yana sare su.
Ga mugayen mutane ba sa su wanted ba, she wanda za wanda posters is just like that.
Bello Bello Turji.
Wai wanted.
Bello Turji ba mishi wannan ba.
Ga waɗansu sun je aure shekaran jiya jiya, ga an kama su, mace an sa mata rigan amarya, an sa mata rigan soja, aka sa mata, aka rataya mata bindiga, wai in ba kawo kuɗin fansa ba, wai sun aure da amaryan nan. Kuma dukan ga ana zaune, baya tura, baya sa su wanted.
Ba ka sa su shehu malami. Wallahi riwa wani ya nokin shi. Brother Ibrahim, duba abin, kaga abin da na faɗi. Kaga mutane suna tunanin maganar nan. Yanda aka manda hoton Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ake yada wai wanted. Tsakani da Allah, kakan kaman ana wasa da kuɗin talakawa. Ga su Bello Turji yanzu nan, ka je cikin Bauchi, in ka je station yan sanda, za ka ga mutane sun kawo kara an kashe musu dangi, an kashe musu dangi fa. An zo gidajensu, an zo an yi major crimes. Ba ka ga an yi wanga takardu ana yadawa, ana neman wanda suka yi. Cases na wurin nan. Ka je yau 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 an buɗe maka cases da ya zo daga Bauchi yau, a gaya maka wani yanzu nan ya sauke matan shi wuka, ya kashe ta, ya gudu, ba gan shi ba. Tambaya na postan shi yake, ina flyer shi yake?
Za ce maka wasu kuma da aka san sun gwanga sun shiga gidan ga wani mata da miji cikin daki, sun yayyanka su da wuka, sun kashe su. An ce kamar ga mutumin nan, ga inda suke, ga hoton shi, za su cire hoto aljihu su nuna maka flyers nan fa, posters fa. Amma she wanda yake ko kaza, ko kaza bai buga ba, ko kaza. Dr. Idris Bau, ko kaza bai ci amanan shi ba. Shi ku je ku manda cikin wannan abin kuna yadawa kuna ta. To kagan da yake Allah bai bacci, ya sa mu adilai ba mu ga an yi ma mutum haka na mu gairi wannan takarda mu mishi wani mummunan tunani. Sam, ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Allah shi kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Isa dan Ghana daga Saudi Arabia.
Daga Saudi, dan wa fata alkhairi.
Daga Saudi Arabia. Allah ya maka albarka kuma Duk da Mr.
Amin.
Ibrahim ba mu ra'ayinsa da Allah shi ma Allah masa albarka. Ina kuna ƙoƙarin fayyace mutane da yadda rayuwa ke tafiya.
Mun gode.
Wato tsokan nake son ka muku, abu biyu ne nake son ka muku.
Na'am.
Kaga Malam Idris, ba ni ban taba ganin shi ba. Bai taba sani na, ban taba sanin shi ba. Wallahi akan da'awansa da yake yi mun tsammani ya yi kuskure ne, in ba shekaran jiya da ka sa wani audio shi ba muka ji fili a bayyane bai ce ku ba. Muka san cewa lalle an ka bibbiye ka an mun ɗauki lokaci tsawon wata 7 ana cutar da bawan Allah ga. Shekaran jiya da ka sa audio ya zama ya fito clear bai ce ku ba. Wallahi nan take muka dawo da rakiyan wannan lamari. Kuma wallahi bawan Allah nan, bawan Allah nan, ko muna so ko ba mu so, wato cutansa ake son a yi. Kaga farko da aka yi shi court, an ka ce dan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce bai son taimakon annabi. An ce akan shi aka kai shi court, aka kama shi aka daure shi. Ya je aka fito da shi na biyu, aka kuma kama shi aka daure shi. Lokacin ba a ce siyasa ba, an ce akan addini ne. To yanzu ga kuma ya aka maida abin zama siyasa kuma? Eh, Mr. Fahad, ya aka maida abin kan siyasa? A ce kan addini, a jawo malamai, a zauna da shi, a yi yadda aka yi da Abdul Jabbar, makabula ya kawo hujjojinsa, malamai su kawo hujjojinsu. A tabbatar da gaskiya, sanin siyasa shi kuma daban ne. Dan mutum ɗan Najeriya ne, yana da iko, yana da ra'ayi. Kaga inda mun gane muka bambanta kenan. Wallahi politics da Ghana, Najeriya suna playing dirty politics. Dirty. Wanda ke wallahi garin su ya ruguje. Ka gane wallahi gari ne na adalci duk yadda ana kamantawa. Abin politics daban ne, abin addini daban ne. Ba a haɗa abu biyu waje ɗaya. Kaga ban Allah ga za su so su bayya kuma court. Wato su kama su ɗaure shi kuma akan bisa su yi mai so biyu. Ai shi ba wawa ba ne, ba kuma mutum ba jahili ba ne fa. An kai shi na farko an ɗaure. Ya sati 1 ko sati 2, an kuma an kashi ya sati 4, wani kwana 40. Haba jama'a, yanzu ni kun sun ba Allah gayi kuma ya kai ƙara gaban wani court kuma sai a saurara a jira shi, gaskiya ta bayyana.
Wannan ko sata, ko sata, ko
malamai gaba ɗaya kuma. Malamai gaba ɗaya an haɗe mai kai shi kaɗai ya, shi kaɗai ya mutum dukkan Najeriya a haɗe mai kai shi ɗaya. Haba jama'a, wallahi ina gaya muku gaskiya, Allah zai taimaki bawan Allah nan. Kuma wallahi kana cikin masu wayan mutane ke dan mu da mun jahilci abin, yanzu abin ya fito ƙarara.
Masha Allah.
Ƙarar ya fito yanzu, kowa duniya yana kallon wanga case. Ya san wanga bawan Allah zalunta shi ake son ai kawai. In ma ya rayu, in ma ya mutu dai an cutar da shi, an cutar da iyalinsa. Kuma da awansa bai mutuwa. Da yanzu ba suka tunza shi ake so ake sauran shi. Da ai ba sauran, da ba san shi ba. Amma yanzu ake ganin kai shi waye. Yanzu ma muke bin irin makabilin da yi da yan Boko Haram. Wallahi duk wani malamai suka yi makabilin da Boko Haram, ba wani makabilin da Boko Haram ya kai shi, ya fito da abin kirkiri, kai wani malami ne. Da haka sun wada kansu, yanzu ma sa su bai a san shi. Yanzu zai shahara a duniya. Ƙarshen abin da suke so ya sun ci baya, domin yanzu gashi ana wayewa da shi, ana san duk abin da ya faɗi gaskiya da kuma bai ƙarya. Kaga inda nake, inda dawo shi yayi ƙarfi, ba makarci ba ne. Duk malaman Najeriya na makarta ne. Sai ga mutum ya ƙirƙiri ƙarya, ya yi wani abu na ƙarya domin a ji daɗin wa'azinsa. Bawan Allah bai ƙarya. Bai duk abin da ya faɗi.
Ai duba, kana ji ko danwa?
Kuma yana Idan kana faɗin gaskiya, ba ka ƙarya, kada ka yi ƙarya don wani zance, don wani gyaran ka ɗan gyara ta ta yi daɗi, ka ɗan sa mata wani mai, ka ɗan sa mata man shanu ciki, a'a.
kaga rayuwa.
Fito gaskiya, ka faɗi gaskiyanka. To abin da ya taimaki da'awar shi kenan, bai ƙarya. To kuma in da'awa ba ƙarya, wallahi a jima a ja da kai. Da haka abin da ke mun ciwo, wato ana ganin shi waye dan ƙarami, kamar an gan shi an raina jikinsa, ka shi ba kowa mai gaskiya ba iya za ta fito a bakinsa ba a durƙushe shi. To yanzu ma mutane duniya sun san shi. Yanzu kaga kan KGB ya bai duniya, kowa ya san shi yanzu.
Masha Allah.
Babu inda magana bai shiga ba yanzu ga kowa suka ji an cikin KGB, kullum kuna sauran ku. Kaga abin da ake son a yi bai samu ba kenan, gurin su bai cika ba, yanzu kuma za a ƙara sanin sa.
Mun gode. Allah saka maka da alkhairi. Wato Brother Ibrahim,
Na.
kaga wannan kuma wani adili kenan, bai san shi ba wo. Yana can Daga UAE ya ce farko a da yana ma Dr.
Ya fito ya faɗi ra'ayin shi.
Idris wani kallo, amma nan kan Qibla FM ya ga mun fito da maganan nan ƙarara, gaskiya ya bayyana kamar an lankwasa maganin shi, shi na kan gaskiya. To kaga abin da muke ƙoƙari kenan, mu tabbatar da gaskiya muna nunawa shi ne. Domin ni tsakanin da Allah, Brother Ibrahim, da na gan wannan takardar nan, wallahi ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba. Na yi sad. Ba wani abin da yake ko kai kana da matsala da shi, ka san bai cancance wannan takardan ba. Yanzu ne kamar da na gaya maka, cikin Bauchi, in ka bi cikin unguwa kana son ka gane abin da aka yi yau wanda yake na zaluntan talakawa, ka ji manyan-manyan zalunci, sai ka zo ka ce kai wa'annan zalunci kashe-kashe da kuma zu da jinin mutane da ba ta ma mutane shanin rayuwarsu ana yi, sai ka ja ka doko wannan malami mai yada Alkur'ani da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka manna maka shi, aka kai abin da baya ma Bello Turji shi aka yi mashi. Shi ka san kaman wannan ganga dirty game ne, domin ba wanda zai ce kaman batu iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba shi ciki. Muka zo muka aje muku maganan nan kuma da ba wannan duka she mun a ga shi commissioner region bai zo ce ba shi ciki, shi dai sai kamar suna sake wani abin da ke cikin ne. Wannan maganan ga mu ji da kyau, Brother Ibrahim, ka ga inda Allah Sheikh Idris Dutsen Tanshi bai bacci. Ka san Ubangiji ya ce shi bai bacci ko? Wannan maganan nan gaskiya ne, bai bacci. Kaga abin da ya sa ya zama dole a sake kesin nan, wannan majan nan, wasu malumman da yake Ubangiji ya taba zukatansu sun ki ba da haɗin kai.
Okay. Haka.
Ka gane ko? Sun ki ba da haɗin kai, sun yi nazarin abin, suka yan kaman kai su danwansu malami ya zo yi magana kan allantaka, ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, she a ce wai su zo su hada baki a jawo shi kasa. Sai zan kama a sam. Daga nan suka ja baya wo. Farko an so a yi kaman bari a masa shi kan wannan abin nan, amma wasu malamai zan kaman kai, sai suka dawo suka ce ba su yi. To yanzu da ba su yin, sai suka bar gwamnati da yan siyasa suna nan cikin sanyi su kade. Yanzu me za su yi? Ka gane ko? Ga ka cikin sanyi nan, me za ka yi? Dole ka samu mafita. Sai suka sake maganan, suka mai da shi yanzu ta fannin siyasa. To yanzu wanda ya yaudare ka da safe, yamma ma maganan da ya faɗi maka karya ne. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Maganan da zai faɗi maka yamma ma karya ne. She kuka sake, she kuna ganka mutane ba su da hankali, sai kuka ci gaba da wani abu daban yanzu. Wannan nan kuma kuna fata so in sun ki dawowa saboda iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ta su dawo saboda wani abu daban. To al'umman nan kuma she suka kiya, suka yanka kaman kai dan siyasa kujeran ka kamar da ka faɗi, kujera kamar na haske ne, a gama maka haske ka sauka.
Sai su mutane suka ki bin wannan abin nan. Shi yanzu zo saura mutane ɓangare guda biyu. Bangare guda biyu da ya saura yanzu su ne wa'anda yake tunda suna fada da Dr. Idris.
Na'am, wanda ko ya yayi ko da ruwa ya fada da su ce ya daga musu kura.
Ko ya Ko wani kaza ka sata unguwansu, in ka ce ka zo ka tambaye su wa ya sata kazan, sun ce maka Dr. Idris ya sata, domin ba su so matun shi. Su ba su so matun su. Shi zo sara su ne wannan zunga suka zo suka hada baki da wannan yan siyasan. Ta yanzu an wase wannan majan na an wase, bai aiki ba, bai aiki ba wo. Ka gane? Shi yasa yanzu ga in maja ya kasa aiki, shi a doki ƙarfi wanda yake ana fitine ka da shi, ba ƙarfin al'umma ba, domin al'umman ba su bin bayan karya. Ka gane ko? Al'umma adilai ne, ka gani? Al'umma akwai adilai da yawan da yake suna bin magana, in suka gan gaskiya sai su dawo daga rakiya, kamar bawa Allah nan, ka gan ya faɗi gaskiya farko ga yanda yake tunani, daga baya sai dawo daga rakiya. Mutumin kirki ke nawo, mutumin kirki ke nawo, shi ne yana bin abu, amma da ya gan abin nan gashi nan karara, to ba za a zalunce wani da shi ba, sam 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 sam, ko yana da saɓani da shi. Ashe sa Ubangiji ma ya ja kunnin mutane, ya ce wa kar kai ma dawanka adalci ko da kuna da saɓani da shi. Ka gane? Ko da kuna da saɓani, kai mishi adalci, wannan ke nuna imanin kau. Amma wasu na nan ji da da wani ya zo ya rubuta wani magana me wace ce wai a shi ai malamin ya yi dariya. Ka ji ba, wai ya yi dariya lokacin da Sheikh Abdul Jabbar ya samu matsala. Ya salam.
Dariya haka.
To yanzu
Ya yi farin ciki da abin da ya faru da Abdul Jabbar kenan.
Exactly. Shi yasa bi mana shi wannan mutumin ga saboda wannan mindset nan ba zai yi ma Dr. Idris adalci ba.
Adalci ba. Yanzu dai so abin da ya samu Abdul Jabbar kuma fiye da abin da ya samu Abdul Jabbar shi ma ya same shi.
To shi wannan mutumin nan kaga ya ci karo da karantar Alkurani. Alkurani wai ko da kana da saɓani kaka iri wannan tunanin nan. Kaga yana yi. Kaga yana yi. To yanzu ga abin da yake yi ga musulunci kenan. Gashi nan Allah ya ce wai wannan abin, wai wannan abin da kake yi ga kaka yi. Sai kana yi. Yanzu ka bari wani abu ya sa baka son ka yi adalci. Ka gani, shi yasa na ce kamar wasu ba su son musulunci. Shi ne gaskiya magana. Go ahead, Brother Ibrahim.
Gaskiya. Gaskiya ne, Brother Fuad. Wai ka san wato shi malami idan ya nuna kamar farin cikinsa ko kuma yana goyon bayan wani abin da ya faru da wani ɗan uwansa ko kuma wanda ma especially tafiyansu ba ɗaya ba aƙida, to su wayancan magoya baya ɗin kaga su ma za su yi fatan irin wannan al'amari ɗin ya faru, domin wai Bahaushe ya ce ba dariyar motan gawa, in ta ɗauka ta kai wani kai dariya, wataran kai za ta ɗauka. Malam Idris a kan mimbarin shi ya fito ya nuna goyon baya da abin da ya faru na game da Abdul Jabbar. To kaga wancan wanda ya rubuta haka to zai iya faɗa, amma dai wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Musulunci ya ce wato kar ka yi fatan sharri kuma ka yi adalci ko da ma ba kwa tare da mutum. Shi wancan ya yi amfani da maganan Bahaushe ne wanda ya ce wai in mutum ya maka kayan kara to kai ka masa na itace, kuma wannan kaga ba wai addini ba ne. To maluma dai ya kasance gaskiya suna da kyakkyawan fahimta a tsakaninsu, domin ba wanda ya zaci wannan al'amari zai zo akan wani tun da ya faru akan Abdul Jabbar da kurkusa haka, kuma yanzu ba a san a iya ma ina zai tsaya ba, domin za a iya cewa an buɗe ƙofa ne wa su 'yan siyasa ɗin da ake alakantawa da shi.
Gashi ma kaga wani na cewa wai tun lokacin da aka yi wani mukabalan, Dr. Idris ya ce siyasa na ciki. Shi bai celebrate ba, bai je yana murna ba, wai ce siyasa na ciki. Ka gani?
Eh, Dr. Idris
an hada, wai an hada da siyasa. Bi ma'ana akwai mixture.
To
Bai zo na yawo na parade na celebrate ba.
A'a,
sai sa duba kaga wanda yayi wannan magana ga wanda yayi wannan magana batun wato Sheikh Abdul Jabbar, da yawa na naka nan hankalinsu saboda wannan abin ya sa ba su so su yi adalci kan wannan case ɗin.
Yes.
Abin da ban mamaki.
Amma
ka gani, to amma abin da nake so in gaya ma wannan element, ko ka yi adalci ko ba ka yi adalci ba, Ubangiji shi adilin sarki ne.
Na.
Ka gane, shi yasa ko sun yi adalci ko ba su yi adalci ba, Ubangiji shi adilin sarki ne. Yasa in ka zo da wani tunaninka, kana gan kamar za ka yi murna wai domin kana gan kamar kai haka nan ya ƙone wasu, ya musu zafi, ya ci ma wasu rai, to kai kana cin ran kanka ne. Domin Ubangiji shi ba a zalimin sarki ba ne. In aka yi zalunci, komin jimawan zaluncin nan, she ya yi maganin abin, she ya yi. Kamar yadda ni ka san position na, tun lokacin da aka yi rashin adalci ko ina ne, she mun faɗi, ba mu jan baya, ba mu tsoro.
Gaskiya ne.
She mun faɗi. Abin da ya sana mu faɗi, kai me zaka kai muna in mun faɗi? Ba abin da zaka kai muna, muna faɗin gaskiya ne. To shi sa yana ban kazanta in gan wani wai ya zo ya kawo wani magaganu, yana so ya justify abin da yasa shi yake jin daɗi wai Dr. Idris yana cikin wannan situation. Abin ban kazanta. To yanzu wannan element, ina tambayin wanda suke murna yau wai an manda hoton Dr. Idris, an ce wai ana neman shi. Kai da kake murna, ciwon da kake da shi na kai da ciwon bayanka da wanda ka ɓoye nan duka, in ka je bacci saboda an manda hoton Dr. Idris, za ka warke kenan gobe da safe?
A'a, wannan ba zai yiwu ba.
Ka samu maganin ciwon ka kenan? Zaman da kake yi na talauci, na wuya, na dauda, in ka tashi gobe duka ka magance shi kenan?
Ka magance ba zai yiwu ba.
He, matanka da take zaune da kake wato cutar da ita, kana bugunta, kana zaluntanta, shikenan wannan kuma ka daina kenan don an manda shi kan wannan takarda. Yaranka da baka samun kuɗi ka biya musu kuɗin makaranta, amma ga kanan kana ta yada wannan hoto kan wato WhatsApp da Facebook da sauransu. Gobe in Allah ya da, kafin ka kai makarantar yaranka, za a ce an biya kuɗin watan su komi wani fatalwa ko wani mala'ika ya za biya, ka samu?
Impossible.
To wanga menene murnan da kake yi yanzu? Murnan me kake yi? Tambaye kanka ka samu wani abu useful for bai make sense. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad. Ina maka fatan alkhairi.
Muna godiya. Ya sunan ka, danwa?
Wannan abin nan, sunana Muhammad Amin daga nan Kano, Najeriya.
To danwa Malamin, bismillah.
Wannan abin da kake yi, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Eh, sai sa Allah ake cewa qulil haqu walau ghayra min indika. Faɗi gaskiya ko da daga wanda ba a kanka ba ne. To, wani abubuwan da suke faruwa, akwai abin takaici da farko matuƙa gaskiya sosai a ciki. Wai ana ganin zalunci ƙarara, amma abin haushin kaga mutum da yake kiran kansa intellectual ko wanda ya san me yake yi yana goyon bayan zalunci. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko mu ce a'udhu billahi da irin wannan hali. Na farko kenan. Na biyu, abin da nake so in contribution nake so in bayar, abin sai ya ɗaure maka kai. Wannan case ɗin fa, su wanda suka kai case ɗin nan sun kai case ne cewa Malam Idris suna zargin ya yi ɓatanci wa manzon Allah bisa furucin da ya yi a Ramadana. To dama tun farko ana zargi su karan kansu wanda suka yi ƙaran sun san Malam Idris bai zagi manzon Allah ba. Sun san bai ci mutuncin manzon Allah ba. Amma an samu wani avenue ne ko an samu wani junction ne da ake ganin za a iya haɗa shi faɗa da jahilai, haɗa shi faɗa da al'ummar Najeriya. Saboda wannan abin da yake gaya musu na gaskiya a gan shi a mazaunin ƙarya ne, a mazaunin abokin gaban manzon Allah.
To wannan dama sun riga sun ce ma sun haɗa shi faɗa da jahilai. Su karan kansu inda aka mutum Qur'ani ka ce rantse Malam Idris ya zagi manzon Allah, zai ce maka a'a, wai ai in ka ce mai rantse, ba zai iya rantsewa ba.
Ah, sun sa ba su yawa.
Ka gane? Abun mamaki kuma da zai